Bismillahirrahmanirrahim. Ni da abokin mijina. Kashi na 8. Sai ya wurgar da ni gefe, na yi tangal-tangal zan faɗi, Allah ya taimake ni na dafa bango. Shi kuwa a zafafe ya shure ni ya gaba abinsa. Wani kuka na ji ya suɓuce mini, har yau mamakin Kamal ya kasa bari na. Na kasa yadda shi ne yake min irin wannan wulaƙancin haka. Mutumin da a da ya so ni kamar ransa, ya kuma koya mini nasa son. Mutumin da a da ya mayar da damuwata tasa, farin ciki na nasa. Mutumin da baya samun sukuni ba tare da ya ganni ba, wanda kuma yayi alƙawarin ƙare rayuwarsa da ni, yau duk shine ya sauya. A dafafe na shiga ɗaki na rufo tare da jingina jikin ƙofar ina ci gaba da kuka na. Kwana biyu ina tsumayen zuwan Anty Jamila, sai dai ko mai kamar ta ban gani ba. Cikin kwana biyun kuwa na ƙara susucewa, damuwa ta yi min yawa. Na rasa mafita, na rasa wa zan tunkara na faɗa masa kawai ko na samu sauƙi. Rana ta uku ina zaune bayan sallar azahar, kuma kullum cikin damuwa da tunani kamar wanda aka jeho na gansa gabana tsilin. Sai da gabana ya faɗi a yanda na ga fuskarsa. Cikin raina na shiga addu'ar Allah ya tsare ni daga sharrinsa. Ke wai wace irin jaka ce mai masifar taurin kai? Me yasa ana ƙoƙarin miki gata kina wani botsarewa? Ya kamata fa ki san ke ko matsayin mai goge takalmin Khalil baki kai ba, ballantana matsayin matarsa da zai haɗa shimfiɗa da ke da har yake son rufa miki asiri. Kin tsaya kina masa halin naku na matsiyata da babu ba su iya cin arziki ba. Yanda yake feso mini maganganu son ransa ya sanya raina ɓaci. Na dube sa da tsanarsa a idanuwana na ce, na ji na amince bani da gata kamar yadda ka fi kowa sani, kuma ni ba kowa bace, amma ka sani na san mutuncin kaina, don haka ba zan taɓa yarda da dabbancin ku ba. Maganar rufe mini asiri kuma bana so. Na san babu mai rufa ma wani asiri sai Ubangiji, saboda haka bana son rufe asirin naku. Ku je can, akwai masu buƙatar hakan da yawa a waje. Ni kam bana so. Tun kafin na rufe bakina na fara da jin saukar mari. Bayansa kuma duk ya biyo baya da belt ɗin da ya ciro daga ƙugunsa. Buguna yake tamkar yana dukan ƙato, babu alamun tausayi ko sassauci a gare ni. Tun ina ihu da neman taimako har azaba ta sanya ni kame bakina. Sai da gaji don kansa sannan ya ƙyale ni, ya juya ya hau bincike-bincike cikin falon. Cikin sa'a kuwa ya samu wayar da tunda ya haɗa mata sim a ciki ya bar ta nan bata sake waiwayar ta ba. Ya cillo mini ita a jiki bayan ya kunna ta ta kawo, sannan ya ce, gashi nan, taurin kanki yasa kika kasa picking call ɗinsa. Idan har ya kira ki, wallahi na dinga jibgar ki kenan har sai kin yi abin da nake so. Sha sha sha. Ni dai ina can ƙarshen gado a galabaice ta yadda ko hannuna ban iya ɗagawa ba. Sai zugin belt ɗin nasa nake ji. Na kwana biyu ba a min irin wannan dukan ba, duk da a gidanmu akan mani wanda ya fi shi ma. Amma kasancewar na soma mantawa da shi ga damuwar da nake ciki dama, ya sa na galabaita sosai. Ya mayar da belt ɗinsa sannan ya juya ya bar gidan yana tururin ɓacin rai da damuwa. Da rarrafe na samu na isa ɗakina, na maida ƙofa na rufe. A nan ƙasan tiles na malale ina mai da ajiyar zuciya har sanda wani wahalallen bacci ya yi awon gaba da ni. Ba ni ce na tashi farkawa ba sai magrib, lokacin har duhun dare ya fara sanyo kai. A hankali na yunƙura, duk jikina ya yi tsami. Na faɗa toilet game da gasa jikina da ruwa masu zafi, na yi alwala na fito. Sallolin da ke kaina na rama, sannan na ci gaba da zama har zuwa lokacin da aka soma kiran isha'i. Na miƙe na gabatar tare da sake komawa na kwanta. Addu'o'i fal a bakina. Na jima ina tunane-tunane kafin wani barci ya sake shure ni ba tare da na sake bi ta kan Kamal ko wadda ya mani irin wannan dukan a kanta ba. Washe gari na tashi da ɗan ƙarfi, sai dai cikina wayam na ji sa kamar ban taɓa sa masa abinci ba. Ban yi mamaki ba don rabona da abinci tun breakfast ɗin jiya. Don haka ma wanka kawai na iya yi na fita na sama ma cikina haƙƙinsa. Kakkauran shayi da ya ji madara da fadawanta yana ta faman tashin ƙamshi na haɗa na fara warware 'yan hanjina da shi kafin na soya dankalin turawa na haɗa da shi. Wannan shi ya bani ƙwarin gwiwar aikin gabana. Ina tsaka da share-share na a ɗaki na jiyo motsinsa. Ai da gudu har ina cin tuntuɓe na shige ciki har da murzaƙi. Bai ma san ina yi ba don shi gabansa kawai ya kama ba tare da ya tsaya ya bi ta kaina ba. Ƙarfe 11 da wasu mintoci ina zaune ni kaɗai na buga tagumi. Tunanin samawa kaina mafita nake, amma kaina ya ƙulle. Ƙwaƙwalwata na kasa rabawa daidai. Na tabbatar ma kaina a daidai wannan gaɓar ina buƙatar mai bani shawara.
Anty Jamila ta sake faɗo min a rai. Ban san me ya hana ta zuwa ba har yanzu. Gashi ban san ta yadda za ta sanar da ita tana da buƙatar ta a daidai wannan gaɓar ba. Wayar jiya na tuno, wacce inda ya cillo mani ita nan na barta. Sai ɗazu da safe da zan yi shara na canza mata wuri. Da sauri na miƙe na isa inda take na ɗauko. Tsaye na da wayar a hannuna ina ƙare mata kallo. Waya ce daleliya, duk da ba sanin kan waya na yi ba, amma na tabbata ba ƙananun kuɗi aka sa wurin siyan ta ba. Na koma na zauna ina jin takaici kamar ya kashe ni. Tunawa da bayan lambar Kamal ban haddace lambar kowa ba a kaina. To wa ma ya damu da ni ballantana har na tsaya haddace lambobinsa a kaina? Wasu siraran hawaye suka suɓuto min, wanda na tabbata na tausayin rayuwata ne da babu wani gata ko galihu. Jin wayar na ihu ya sanya ni kallon fuskar wayar da sauri, sai na tarar da lamba mai nuni daga ƙasar waje ake kira. Har ta tsinke ina kallon ta cikin jin haushi da takaici, sai na dinga ji kamar na yi cilli da wayar ta fashe kowa ma ya huta. Kira ya sake shigowa, wanda shi ya tunzura na ɗaga wayar a hasale. Daga can na jiyo sa ya saki wata ajiyar zuciya mai ƙarfi. "Assalamu alaikum," ya ce cikin kwantar da murya. Sanin darajar sallaman ne kawai ya sanya ni amsa. "Farida ta, kin wahalar da ni da yawa. Kin hana ni sakat, kin sa ni da kaina na kasa gane kaina. Wai don Allah Farida, wani irin laifi na maki da ba kya so na bayan ni naki sam ya shige ni ba tuntuni ba yayi mini illa?" Maimakon ba su amsa ga tambayar tasa sai cewa na yi, "Malam, don Allah don darajar iyayenka ka fita daga rayuwata. Wallahi kai ba alkhairi ba ne a gare ni, tunda ka shigo rayuwata ka damalmala ta." "Farida, ni alkhairi ne a gare ki, ki bani dama in nuna miki hakan. Ki buɗe idanuwanki, kuma ina mai tabbatar miki da zaki ba da labari." Bani da kowa Khalil, bani da komai, bani da gata sai mijina Kamal. Tarihin rayuwata tun daga farkonsa ba shi da daɗin sauraro saboda yadda ruɗani da tsarkakiya suka dabaibaye sa. Rayuwar Farida a wata birkitacciyar rayuwa ce da ko a tatsuniya ko hikayar mutane da ba su taɓa rubuta irinta ba. Komai ya fara sauyawa, farin ciki da walwala sun fara maye gurbin kishiyoyinsu a rayuwata sakamakon shigowar Kamal cikinta. Haske ne ya fara bayyana, kwatsam sai ga ka, kuma tun zuwan naka ka dawo da hannun agogo baya a gare ni. Shin ta haka kake so in yi tunanin kai ɗin alkhairi ne bayan da na ga ka wargaza mini sabuwar rayuwata da farin ciki zuwa akasinta? Shin kana ganin ka yi ma kanka adalci? Baka kuma tunanin ka so kanka da yawa? Daga can Khalil da ke kishingiɗe akan kujera mai kama da gado gaban wani haɗaɗɗen swimming pool mai ƙayatar da idanuwa ya ji tsikar jikinsa na soma tashi. Jikinsa ya sanyi ƙalau har ya kasa cewa komai. Na ci gaba da cewa, ka dubi girman Allah, ka duba rayuwar Farida da babu nufin cutarwa ga waninta, da bata san meye farin ciki ko akasinsa ba, da bata san meye makomarta ba, ka fita daga cikinta. Wataƙila kai ma Allah ya dube ka ya sada ka da rahama. Ƙit na yanke wayar ina fashewa da wani sabon kuka. Kasa motsa ko da yatsunsa yayi, ballantana ya sauke wayar a kunnensa. Sai wasu hawaye da ya ji sun taro masa a ido. Ya ɗauke tsawon lokaci a haka ba tare da ya iya komai ba. Kwana biyu muna wasan ɓuya da Kamal, da na jiyo sa nake arcewa, tun bai fahimta ba har ya soma gano ni. Khalil ko tun daga ranar ban sake jin sa da ya kira ni ba. Bai sake kira na ba, hakan yasa na shiga addu'a a raina. Allah ya sa ya haƙura kenan, domin ni har ga Allah bana jin zan iya abin da suke so. Ranar Alhamis da yamma kwatsam sai ga Anty Jamila. Ai kuwa na ji daɗi matuƙa har na kasa ɓoye hakan a fuskata. Anty Jamila ta shiga murmushi da jin daɗi a ranta don ta tabbatar tarkon nata ya kama ni, kuma dama dalilin da yasa ta ƙi zuwa na bani lokaci kenan don ta tabbata zan so jin abin da ta yi mini alƙawarin sanar da ni, wanda ita kuma da wannan damar take son yin amfani wurin cimma muradinta. Bayan mun gama gaisawa ta dube ni ta ce, "Na ga sai farin ciki kike, farin cikin zuwa na ne ko kuwa farin cikin sanar da ke abin da kika jima kina son sani?" "Duka anty," na yi murmushi. "Hmm," kawai ta ce. Daga nan ta ci serious sosai ta dube ni ta ce, "Zan sanar da ke komai yanzu, zan kuma baki hujjojin da zaki gamsu da su. Na ƙara da samar maki mafita a cikin abin da zan sanar da ke. Amma kafin lokacin, ke ma ina so ki mini wata alfarma ɗaya." "Alfarma kuma Anty Jamila?" "Ƙwarai alfarma, kada kuma ki mamaki.
Don sai da na tabbata zaki iya tukunna. Idan har kin shirya yi min, ni kuma na shirya sanar da ke abin da kunnuwanki suke son ji. Kin ga shikenan mun yi bani gishiri in baki manda. Na yi jim ina tunanin alfarmar da Anty Jamila take nema a wurina. Duk kuma iya hasashena da tunanina ban hango komai ba. Idan ba za ki iya ba, kada ki takura kanki, sai mu bar shi kawai. A'a anty, zan iya in dai bata fi ƙarfi na ba. Ta koma ta zauna daga yunƙurin miƙewa da take haɗe da fakar idanuna ta saki wani makirin murmushi. Zan fara sanar da ke buƙatar tawa, daga nan sai mu ɗaura. Ni dai ina zaune kurum, amma can cikin raina mamakin wannan buƙatar ta Anty Jamila nake. Ko ban gaya miki ba, kin san yadda manyan mutane kama daga attajirai, masu mulki, masu ji da kansu ke kawo mini hari saboda girma game da ajina ko? Bana sauraron kowa, duk kuɗinka ko mulkinka za ka yi ka gama ka ƙyale ni, domin ni sam babu shirin soyayya a raina, ko kuma na ce duk ba su haɗa qualities ɗin da nake son mijina ya kasance ba. Kwatsam sai ga wanda ya haɗa duk wani abu da nake so a wurin namiji, wanda a take babu shawara na tabbatar ma kaina zan iya mallaka masa soyayyata saboda cancantarsa. Yana da aji da ƙasaita wanda kuma tarayyata da shi zata matuƙar ƙara mini aji da girma a wurin mutane. Ni da ban taɓa ganin sa ba, amma abin mamaki sai soyayyarsa ta cigaba da linkuwa a cikin zuciyata. Duk lokacin da aka ambaci sunansa sai na ji wani yanayi wanda ban taɓa shigarsa ba. Sannu sannu sai na tsinci kaina da kutse a gare sa ta hanyar sanin abin da ya shafi rayuwarsa. Abu na farko da na binciko shine bai taɓa furta ma wata mace kalmar soyayya ba, duk kuwa da tarin ƴan mata da ke zagaye da shi kasantuwarsa celebrity. Haka ya ƙara tabbatar mini da shi ɗin mai zafi ne kamar yadda na yi tunanin, kuma tafiyar mu za ta yi daidai da shi. Soyayyarsa Farida ta kasa ɓoyuwa a gare ni, ta yadda har sai da na fito da ita fili ga ƙawayena. Amma abin ban haushi, maimakon su bani ƙwarin gwiwa ko su sanar da ni hanyar da zan bi in mallaki handsome man ɗin, sai suka dinga mini dariya da ganin wauta. A cewar su wai ai yafi ƙarfi na, da ma na haƙura. Wannan fa kalmar da suka faɗa ta sosa min rai, domin ni a ganina babu namijin da zai fi ƙarfi na duk da aji da girma na. Don haka na sha musu alwashin sai na cika burina a kansa, sai na karya tarihin da ake cewa bai taɓa soyayya da kowace mace ba, sai na kawo musu invitation na bikina da shi. Mun rabu da su suna ƙara tabbatar min da ba zan iya ba, ni kuma ina ba su tabbacin su jira su gani. Wannan alwashin da na ɗauka ya sa na ƙara kaimi wurin ƙusa kaina a al'amuransa. Na shiga bin duk inda na samu labarin yana zuwa domin ko na yi katari ya taya ni. Kamar yadda na san sauran maza suna rikicewa idan suka ganni. Duk wannan na yi a banza domin ko ya ganni bai kallon ko inda nake. Da na ga haka sai na canza shawara na koma bin malamai, duk da dai domin in samu kansa in cika burin zuciyata, sannan in fita kunyar ƙawayena, amma dai a banza, har yanzu ban samu dama a kansa ba. Kwatsam ina zaune sai na samu labarin cewa ke ce kawai wacce za ta taimake ni ta sada ni da mutumin nan cikin rayuwa cikin ruwan sanyi ba tare da na kashe kuɗaɗe na a iska ba wurin bin malamai ko na yi yawo bamfa to bamfa ba. Kaina ya sake ƙullewa fiye da farko. Na shiga kallonta ina son jin ta inda zan iya taimakon ta. Bayan ni na san bani da wata alaƙa mai ƙarfi da wani ko wata wanda zan iya saka shi ko bashi shawara akan abin da zai. Kin san waye wannan mutumin? Girgiza mata kai kawai na still ina kallon ta. Abokin mijinki Khalil Matazu. Wani irin bugawa ƙirjina da cikina suka yi baki ɗaya a lokaci guda. Ba domin juya baya da Mila ta yi ba, da tabbas za ta hango zallar ruɗewa da birkicewar da na yi lokaci ɗaya sakamakon ambaton sunan da tasu da ta yi. Anty Jamila ta ci gaba ba tare da ta juyo ba. Abin da nake so ki min shine ina so ki gayyace sa gidan nan kamar yadda aka tabbatar min da yana da kyakkyawar alaƙa da mijinki, wacce ita ta shafe ki. Ki yi amfani da damar ki gabatar masa da ni a matsayin ƴar uwarki. Daga nan ki san yadda kika yi wurin saka masa wani abu ko da ba mai yawa ba dangane da ni. Iya waɗannan kawai zaki mini, sauran sai ki bar min komai hannuna zan ji da shi. A take jijiyoyin jikina suka sake, harshe na ya karye, kaina ya shiga sara mini yayin da zufa ta shiga kwararowa a jikina. Tabbas biri ya so ya kama da mutum. Dama wannan ne dalilin shige min da Anty Jamila take yi kenan kwana biyu. Jin hannun Anty Jamila a kafaɗata a daidai lokacin da nake cikin wani hali wanda ni kaina yake mani wahalar fassarawa. Ki kwantar da hankalinki ƙanwata, kina da lokaci da zaki tunani a kai. Sai ta juya ta nufi kujerar da zata zauna a kai. Ta sunkuya ta ɗauke jakar hannunta ta kama hanya za ta fita. Kar ki manta zaki sama wa rayuwarki mafita ta hanyar sanin abin da ya dace ki sani. Ta faɗa min.
Idanuwa na kawai ke aiki a jikina, don haka su na dasa mata har ta ƙarasa ficewa. Turƙashi, wannan shine ga ƙoshi ga kuma kwanan yunwa.